D Kawo sun saba kawo muku kayatattun shirye-shirye, musamman shekarar 2024 da muke ciki. A wannan shekarar ma sun sake baje kolin su domin gwangwaje ku da kayatattun shirin su wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi a cikinsa. Auren Ƙabila.
So na kai a shiga cikin lungu da saƙo na cikin garin nan, sanarwa da kowa da kowa. Gar a sake ganin wani ya kula Omes baƙuwar gidan Kande.
An gama, ranka ne.
Allah muna gode masa, domin a kodayaushe Allah shine abin godiya.
To, okay, na ji. To yanzu ake ciki?
Abin da ake ciki shine ka shiga mota mu tafi mu je mu sai abin da ya kamata mu saya da za mu yi amfani da shi a cikin.
Eh, lalle ni ma na yi wannan tunanin, sabila da kaga kudu ne, ba komai nasu ne za mu iya amfani da shi ba.
Nasihar da zan ma a nan ita ce, ba kai ba abokanan banza. Abin da ya kai ka, ka tsaya ka yi shi, kuma a tsaye da sallah. Duk wani abu da kake, idan lokacin sallah ya yi, a tsaida, a je a yi a sauke farali.
Insha Allah duk abubuwan da kike faɗa ne yake da su.
Wani abin almara da kuma ban al'ajabi, wata alƙarya ce da aka samu gaba ɗaya garin ba sa sallah, babu addini, ba su ma san menene gabas ba ballantana yamma. Sai dai kash, akasin da aka samu, 'yan bauta ƙasa da suka shiga garin domin ganin cewar sun isa musu da ilimi, musamman irin na zamani. Sai dai kash, inda gizo yake sakar ba nan ake sarrafawa ba.
Sisika, wai ina kike zuwa ne idan aka aike ki ba kya dawowa da wuri?
Na tsaya jiyo miki wani sabon labari ne.
Sabon labari? Wani irin labari kika samu mu?
Wai ranar Laraba za a je garin Durom tambayo mu Yarima auren Omis.
Ba zai yi ba. Ba zan bari haka ta faru ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ana zaton wuta a makera, sai ga ta a masaka. Menene lissafin kuma menene shirin? Ta ya suke samun diddigen da kuma lissafin? Lallai kam, Auren Ƙabila.
Ya Allah, Allah ina roƙonka, Allah ka tsare min yayana, Allah ka kare min shi, Allah ka tsare shi da sharrin mutum da sharrin aljan, Allah ka dawo mana da shi gida cikin ƙoshin lafiya.
Haka zalika, a hannu ɗaya kuma sarkin garin ya sha alwashin duk wanda aka gani yana ibada kowace iriya ce, idan ba ta gado ba ta uwa da kakanni, to tabbas hukuncin kisa ne a kansa.
Kasancewar sanin kowa ne cewa a garin nan namu muna da dokoki da al'adunmu kuma manyan hukunce-hukuncenmu ga duk wanda ya taka su. Amma waɗannan mutanen da kake ganin su haka kawai suka zo suke sansana mana ƙasa, ko ɗoyi take ko wani take yi, wannan su suka sani.
Don haka ya zama wajibi mu yanke musu hukunci daidai da ya dace a garin nan.
Wannan ya sa tsangori da kuma lissafin da su 'yan bauta ƙasa suke yi ya canja musu tunani, domin ko abin da suke ƙoƙarin gani ba shi suke faruwa da shi a gabansu ba. Auren Ƙabila.
Kuwa jama'a, sarki ya aiko ni, ya ce a gaya muku daga yau sai yau kada wanda ya je ya sake magana da baƙuwar gidan Kande. Idan aka kama mutum ya je ya yi magana da wani, hukuncin sa kisa ne.
Zan ba ku shawara, ya kamata ku gaggawan barin garin nan in ba ka so ku mutu.
Samar da labari Sani M. Idris, tsara labari Ibrahim Eji, ɗaukar nauyin shirin Nasara Production, mataimakin mai shiryawa Aminu Amisko.
Ranke idan Allah ina da tambaya. Rannan kin kawo mana abinci ba tare da mun nemi ki kawo mana ba. Ke musulma ce?
A'a, kawai ku yi abin da na ce.
Auren Ƙabila. Shiryawa Lawal D Kawo, ƙaramin su kuma babban su, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Ango, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Auren Kabila TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwa muku. Auren Ƙabila. Shin lissafin yana yi ko kuma ƙare ta ake yi?